Kotun Ƙolin Amurka ta soke umarnin Shugaba Donald Trump na hana yaran da aka haifa a Amurka samun zama 'yan ƙasa kai tsaye idan iyayensu ba 'yan ƙasar ba ne ko kuma ba su da izinin zama na dindindin. Alƙalan kotun sun bayyana cewa kwaskwarima ta 14 ta kundin tsarin mulkin Amurka ta ba duk wanda aka haifa a cikin ƙasar haƙƙin zama ɗan ƙasa ba tare da la'akari da matsayin iyayensa ba. Kotun ta jaddada cewa shugaban ƙasa ba shi da ikon soke wannan haƙƙi ta hanyar umarnin zartaswa, saboda kariyar da kundin tsarin mulki ya tanada.
Wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta ƙasa da ƙasa (FIDH) da haɗin gwiwar ƙungiyar OMCT mai yaƙi da azabtarwa, ta buƙaci mahukuntan Togo su ɗauki matakan tabbatar da tsaro da kariya na 'yan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam na ƙasar da ke gudun hijira tun bayan zanga-zangar watan Yunin bara da ta kai ga kame dubban mutane, ciki har da 'yan fafutuka daga fannoni daban-daban. Cikin buɗaɗɗiyar wasiƙar, manyan ƙungiyoyin biyu sun nemi mahukunta na Togo su tabbatar da dawowar 'yan fafutuka gida cikin yanayi mai kyau tare da ba su kariya daga fuskantar duk wata barazana a cikin gida. Ƙungiyoyin na FIDH da OMCT sun ce akwai matuƙar damuwa kan makomar masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta Togo, duba da barazanar da suke fuskanta daga bara zuwa bana, wanda ya tilastawa da dama barin ƙasar. Wasiƙar ƙungiyoyin biyu ta ce sumamen da jami'an tsaron Togo suka kai kan mashiryar zanga-zangar watan Yunin bara ta kai ga kama mutanen da yawansu ya kai 100, inda suka azabtar da 25, ciki har da biyar da suka mutu a hannun mahukunta. A cewar ƙungiyoyin biyu, shekara ɗaya bayan wannan sumame na mahukuntan Togo, har yanzu akwai barazana ga 'yan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, wanda ke tilasta musu tserewa daga ƙasar kuma suke cikin yanayi na takura daga mahukuntan ƙasar hatta a ƙasashen da suka samu mafaka.
Aƙalla mutane 12 sun rasu sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da ta biyo bayan mamakon ruwan sama a birnin Accra na ƙasar Ghana. Hukumomi sun ce ambaliyar ta lalata manyan hanyoyi tare da jefa al'ummomi da dama cikin mawuyacin hali, yayin da jami'an agajin gaggawa ke ci gaba da kai ɗauki ga waɗanda abin ya shafa. Shugaban ƙasar Ghana John Mahama ya ba da umarnin fitar da kimanin dala miliyan 29 domin tallafawa waɗanda abin ya shafa da kuma ayyukan agajin gaggawa.
Aƙalla mutane 18 daga jihar Sokoto sun rasa rayukansu a wani mummunan hatsarin mota da ya afku a kan hanyar Sokoto-Yauri da ke cikin jihar Kebbi, yayin da suke dawowa daga Legas inda suka je neman abin dogaro da kai. Rahotanni sun nuna cewa mamatan na cikin fasinjoji 20 da ke tafiya a cikin motar haya mai kujeru 18, lokacin da motar ta yi karo da wata tirela da misalin ƙarfe 11 na dare a daren Litinin. Mutane 18 sun mutu nan take, yayin da mutum biyu suka tsira da raunuka. Wani mamba na National Union of Road Transport Workers, Bello Muhammad, ya ce sun isa wurin da misalin ƙarfe 4 na safiyar Talata, inda suka tarar motar ta lalace ƙwarai sakamakon hatsarin. Ya ce an kai gawarwakin zuwa babban asibitin Yauri domin tantancewa kafin a miƙa su ga iyalansu. A cewarsa, mamatan sun fito daga yankuna daban-daban na Sokoto, ciki har da Kajiji, Yabo, Gada da kuma Shagari. An bayyana cewa wasu daga cikin mamatan za a binne su a Yauri saboda yadda gawarwakinsu suka lalace, yayin da sauran aka kai garuruwansu domin jana'iza bisa koyarwar addinin Musulunci. Shugaban ƙaramar hukumar Shagari, Barista Maidawa Kajiji ya tabbatar da faruwar lamarin, tare da miƙa ta'aziyya ga iyalan mamatan, yana addu'ar Allah ya ji ƙansu da rahama.